Alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da tashar Premium Hausa TV da ke kawo muku labaran duniya kai tsaye. Tare da ni mai karantawa Abubakar Muhammad Biyu. Hedkwatan tsaro da ke Abuja ta bayyana a ranar Alhamis cewa aƙalla 'yan ta'adda 94 ne sojoji suka kashe a wasu hare-hare da suka kai a sassan arewacin ƙasar a tsakanin ranakun 17 zuwa 25 ga watan Janairu. Ta ce ayyukan sun kai ga kama 'yan ta'adda 171 a arewa da kuma wasu mutane 43 da ake zargin ɓarayin man fetur da kuma ƙwato ɗanyen man fetur da ya kai naira miliyan 485 a kudu maso kudu. Darakta mai kula da harkokin yaɗa labarai na tsaro, Manjo Janar Edward Buba, ya bayyana hakan a Abuja a ranar Alhamis yayin da yake yi wa manema labarai ƙarin haske game da ayyukan da sojoji ke yi a cikin wa'adi da ake bitar. Ya ce a cikin mako da ake nazari, sojoji sun kashe mutane 94 tare da kama 171 daga cikinsu. Sojojin sun kuma kama mutane 43 da suka aikata laifin satar ɗanyen man fetur tare da kuɓutar da wasu mutane 29 da aka yi garkuwa da su a kudu maso kudu. Sojojin sun hana ɓarayin ɗanyen man fetur da aka kiyasta kuɗinsa ya kai naira miliyan 485 da ɗari tara da dubu tara da tamanin da uku da ɗari da hamsin. Ya ce sojoji sun ƙwato makamai iri-iri 168 da alburusai iri-iri kimanin 2,757 a yayin samame da suka kai. A ayyukan kudu maso kudu, Buba ya ce dakaru da ke yankin Neja Delta sun gano tare da lalata ramuka 16, jiragen ruwa 51, tankunan ajiya 49 da motoci uku. Sauran kayayyaki da aka ƙwato sun haɗa da na'urar dafa abinci guda 38, injinan famfo guda uku da kuma haramtattun wuraren tace mai 31. Sojojin sun ƙwato lita kimanin 363,875 na ɗanyen mai da aka sace, lita 180, lita 198,315 na AGO da aka tace ba bisa ƙa'ida ba da kuma lita 5,200 na PMS, inji shi. Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya ce ya kamata a bar jihohi su kafa 'yan sandansu. Ya ce hakan zai baiwa jihohi damar samar da tsauraran matakan tsaro ga jama'a a yankunansu. Radda ya yi magana ne a wani taron kwana biyu mai taken Round Table on Security in Northern Nigeria a Turance da aka gudanar a cibiyar bayar da bayanai na sojojin Najeriya, wato Nigerian Army Resource Center a taƙaice, jiya a Abuja. Gwamnan ya bayyana cewa barin jihohi su kafa 'yan sanda zai maye gurbin rundunonin tsaro na wasu gwamnatocin jihohin suka ƙirƙiro domin yaƙi da rashin tsaro, duk da cewa su ba jami'an tsaro ba ne na gargajiya. Waɗannan ƙalubale sun kawo cikas ga rayuwar 'yan Najeriya da ba su da iyaka da kuma kawo cikas ga ci gaban tattalin arziki da ci gaban yankin. Magance wannan rikici na buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfe da tsarin bai ɗaya wanda ya ƙetare iyakokin jihohi. Don fahimtar muhimmancin haɗin gwiwar yanki a Don fahimtar muhimmancin haɗin gwiwar yanki a cikin yaƙi da rashin tsaro, dole ne a yi la'akari da abubuwa da yawa. Na farko shi ne yanayin rashin tsaro na kan iyaka. A cewarsa, Ilimi da aka samu game da 'yan bindiga ya nuna cewa suna gudanar da ayyukansu cikin walwala a tsakanin Katsina, Zamfara da Sokoto. Duk wani yunƙuri na fitar da su daga jiha ɗaya ya kai su ga mafaka a jihohi da ke maƙwabtaka da su, kuma sukan koma sansaninsu na asali. Radda ya kuma koka da rashin musayar bayanai a tsakanin jihohi, yana mai cewa lamarin na taimakawa wajen rashin tsarin da hukumomin tsaro gwamnatin tarayya daban-daban ke aiki a yankin. Wani limamin cocin Mangu, Reverend Samuel Chukwuma na Lighthouse Assembly, ya yaba wa sojoji da suka hana ci gaba da lalata rayuka da dukiyoyi a rikicin baya-bayan nan na yankin. Chukwuma, a wata hira ta wayar tarho a ranar Juma'a, ya ce ɗaukin gaggawar da sojojin Operation Safe Haven suka yi ya taimaka wajen hana sake samun hasarar rayuka sakamakon rikicin kabilanci da ya ɓarke a al'ummar Mangu a Filato. A cewarsa, dabarun magance rikice-rikicen da dakarun rundunar ta musamman ɗin suka yi ya hana samun mummunar hasarar rayuka a yankin abin yabawa ne matuƙa. Sojojin sun gudanar da aikin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su ne da cikakkiyar ƙwarewa, ba tare da la'akari da wata alaƙa da ƙabilanci ko addini ba. Malamin ya ce yayin da sojoji ke taka muhimmiyar rawa wajen magance matsalar, akwai buƙatar 'yan siyasa su guji tada zaune tsaye domin cimma wata manufa na ƙashin kai. Ya jaddada cewa samar da dawwammamen mafita kan rikicin ya dogara matuƙa kan haɗin kan shugabanni da masu faɗa a ji a fagen siyasa. Chukwuma ya ce labaran ƙarya da ake yaɗawa a shafukan sada zumunta sun ƙara munin rikicin tare da ƙara yawan rayukan da aka rasa. Ya kuma ja kunnen malaman addini da su guji ba da gudummawa wajen ta'azzara rikici ta hanyar bayanansu. Ya kuma yi Allah wadai da shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN reshen Mangu da yin wasa mai hatsarin gaske na tada hankali da ka iya jefa rayukan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba cikin haɗari. A cewar kamfanin dillancin labarai ta NAN. Da ma wannan labari muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Ni ne naku Abubakar Muhammad Biyu nake cewa a huta lafiya.